Addu'a ga wanda muka rasa shi, babban malami a garin nan, Maulana Sheikh Sa'adu Gamdu. Sheikh Sa'adu Gamdu ba ƙaramin malami ba ne wanda ya yi wa addini aiki a garin nan. Maulana Sheikh Sa'adu Gamdu ya kai ya cancanta gaba masa. Kul huwallahu bakwai bakwai ga Maulana Sheikh Sa'adu Gamdu, Allah ya gafarta masa. Huwallahu ahad, Allahu samad. Sheikh Sa'adu Gamdu ba ƙaramin malami ba ne, Allah ya yafe masa. Ya yi wa addinin Musulunci aiki. Duk local government ɗin da ka sani a jihar Borno, ba inda bai je ya yi da'awa ba. Da Fulatanci, da Kanuri, da Turanci, da Hausa, ba yadda bai tsaya ba. Kuma malami ne zahidi mai gudun duniya. Shugaba ne kuma na Jama'atun Nasril Islam na North East gaba ɗaya. A jihar Borno a yi wannan irin wannan rashin a wannan waje ba mu mika masa ta'aziyya ba. Kullum in zan tuna zan manta. Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Da sauran malamai da muka rasa su gaba ɗaya, da sauran 'yan uwa musulmai gaba ɗaya. 'Yan uwa, tambayar da za mu amsa kafin mu shiga tafsirin mu kai tsaye shine, wani ne tashin alkiyama, tashin alkiyaman nan, malam, wai a wane waje za a yi? Wallahi mu ma ba mu sani ba. Wannan shine amsan tambayar. Wallahi mu ma ba mu sani ba. Shikenan. Tambaya na biyu, shi ma a message muka same shi, ya ce mahaifiyata tana da azumi, ta fara azumi sai ta rasu a cikin watan Ramadana, amma akwai azumi a kanta, yaya za mu yi? To, alaihi salatu wassalamu, abin da ya faɗa cewa ya yi, duk wanda akwai azumi a kansa ya rasu, ‘yan uwansa su rama masa. To, a nan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin annabi yana da jawami alkalima, idan ya faɗi zance ɗaya, a cikin zancensa akan iya samun fawaid kasira allati la tu'addu wa la tuksa. Za samu fa'idodi da yawan da ba zai irgu ba, ba zai kididdigu ba. Ba mamaki alaihi salatu wassalamu ko yana magana akan watan Ramadana ne, in kana yi in ka rasu a biya maka in baka cika ta watan ba. To amma jumhur malamai suka tafi akan cewa idan kana yin azumi na kafara, ana bin ka bashi, misali ana bin ka bashi na kafara, kana yin azumin sai ka rasu, sai ƴan uwanka su biya sauran. Misali akwai azumi 60 a kanka, kana yi sai kai 15, ai har yanzu da saura, to ƴan uwanka su biya. Amma ba watan Ramadana ba wani kauli, amma kaulun raji, maganganu wanda suka fi inganta, maganganun malamai mafi akasari shine idan mutum ana bin sa bashi din shine. Amma watan Ramadana kan, idan kana cikin watan Ramadana kai sati ɗaya biyu sai ka rasu, ƴan uwanka ba su biya ba, saboda Allah ya kayyade maka wannan shine ranakunka. Amma akwai bashi na wasu shekarun da ana binka, ba wannan Ramadan ɗin da ka mutu a ciki ba, akwai wasu Ramadan Ramadan ɗin da ana binka, to ƴan uwanka su biya. Ana gane karatu ko? Tambaya na uku shine, wani ne ya ce ya ga manzon Allah a cikin mafarki, amma yadda manzon Allah ya zo masa, ya zo masa ne mutum ne baƙin mutum amma mai korayen kaya, amma an gaya masa cewa wannan shine manzon Allah. Kuma da ya je wajen annabin ya ɗaga masa hannu ya ce ni ne Annabi Muhammad. To yaya, akramakumullahu, mun san za a bayyana mana kuma za mu fahimta. Shi profesa ne ma mutumin. Eh, profesa ne, yana koyarwa a university na nan Maiduguri. Allah har ya sa shi ya ga manzon Allah a mafarki. Amma shi abin da ya bashi mamaki, ya ce wasu sun ce, wasu malamai sun ce sai an ga annabin a Balarabe a mafarkin ma. To yaya wannan ka'idar? To mu dai a nan duk abin da ya zama gaskiya muna faɗa iya gwargwado, ko ba haka ba?
Kuma ba za mu takura wa wani ko kuma mu dadata wa wani akan ƙarya ba. Hasali dai hadisin abin da ya nuna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ce, man ra'ani, duk wanda ya ganni, fil manami, a cikin baccinsa, fakad ra'al haqqa, haƙiƙa gaskiya ya kalla. Ɗaya kenan. Na biyu, manzon Allah ya ce, man ra'ani fakad ra'ani, duk wanda ya ganni a mafarkinsa, ni din ya gani. Na uku, manzon Allah ya ce, man ra'ani fil manami fasayarani fil yakaza, duk wanda ya gani a mafarki zai sake kallo na a farke. Ina fata an gane. Wa man lam yarahu, wanda bai gan shi ba fa, an ɗauke wuzurin a kansa, ba da shi ake magana ba. Kun gane karatun? Duk wanda ya ga manzon Allah mafarki, in ma a bakin fata ya gan shi, in ma a balarabansa ya gan shi, jumhurul ulama, malamai abin da suka tafi qatibatan gaba ɗayansu akan suka ittifaki suka tafi, malamai fa ahlul ilmi kafa gaba ɗayansu abin da suka tafi akai shine, idan ka ga manzon Allah a mafarki, ko wani yanayin launin fatan nasa ba irin na Larabawa ba ne, annabi ka gani a cikin Sharif, sannu Sharif, ana magana akan kakanku ne ma fa. Allahu akbar, sannu Sharif, a ba Sharif waje ya zauna ta can. Idan ka ga manzon Allah a mafarki, to abin da ake nema a wajenka, in ka kalle shi a matsayin fari ne, to aikinka yana da kyau. In ka kalle shi a matsayin baƙin fata ne, to imanin naka har yanzu ana son ka ƙara. An fahimta? Amma in dai annabin ka kalla, ko a matsayin tsoho ko a matsayin matashi, wani halitta ya nuna maka kansa a mafarki ce ni ne Annabi Muhammad, to shi din ne, in ji manzon Allah. Me zai tabbatar mana da haka? Annabi ya ce, fa inna shaytana, domin shi shaiɗan din, la ya tamassalu bi, baya ɗaukan kamantacciya da ni Annabi Muhammad. Shaiɗan yakan iya zuwa ya ɗauki siffa irin ta abokinka, ya zo ya maka waswasi a cikin zuciyarka. Shaiɗan yakan iya ɗaukan siffa na babanka, ya zo ya gaya maka cewa ai ni ne babanka, na yi kaza, na yi kaza, ko ba haka ba? Shaiɗan yakan iya ɗaukan siffan makwabcinka, in ba kwa shiri da shi, sai ya zo ya ce maka ai ni ne makwabcinka da ba kwa shiri ɗin nan, na yi asiri zan kashe ka kaza kaza. Gobe sai ka kalli makwabcinka da irin wannan fuskar. Amma shi shaiɗan duk iskancinsa bai sai ya ɗauki kamantacciya da manzon Allah ba, kuma bai isa ya je ya nuna wani a mafarki ya ce wannan ni ne annabi, shi shaiɗan ne ya buya a bayan mutum, bai isa ba. Ana gane karatun? Annabi ya ce, man ra'ani fil manami, duk wanda ya gani a cikin mafarki, fasayarani, da sannu zai sake gani na, fil yaqaza. To a nan karatun yake. Aka bar wasu a baya, wasu kuma suka biyo karatun. Annabi ya ce, fasayarani fil yaqaza, duk wanda ya kalle ni a mafarki, da sannu zai kalle ni a farke. Kun san a farken a ina ne? Malamai sai suka rabu gida biyu. Wasu malamai sai suka ce, fasayarani fil yaqaza, da sannu wanda ya kalle ni a mafarki zai sake kallo na, a sannu zai kalle ni a farke. Wasu malamai suka ce a farken ana nufin ranar kiyama. Wasu malamai suka ce a farken ana nufin duniya. To mu wani fassara za mu ɗauka a nan Jami'ar Rasul? Mu za mu ɗauki na duniyan ne. Duk wanda ya ga manzon Allah a mafarkinsa, kaga da shi ake magana, ba da wanda bai gani ba ne. Wanda bai gani ba, ba da shi ake magana ba. Wanda ya ga manzon Allah a mafarki, da shi karatun yake. Wanda ya gan shi kuma manzon Allah, da shi yake magana. Man ra'ani wa man lam yarahu fala ba'sa lahu. Wanda bai ga manzon Allah ba, ba da shi ake magana ba, shi ya tsaya a gefe. Wanda ya ga annabin, da shi ake magana. Man ra'ani, wanda ya ganni, fil manami, a cikin mafarkinsa, to kafin ya bar duniyan, fasayarani fil yakaza, zai sake kallo na a farke. In ji waye? In ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu malamai da suka ce fasayarani fil yakaza da ayya ani yawmal qiyama ake nufi, to in dai ranar kiyama ne, shaidan ma zai ga manzon Allah. Kaga hadisin kenan bai ba da fawaid din da ake amdad din da yake cikin hadisin, kaga har yanzu ba a samu ba kenan. Ana gane karatu? Idan ka ga manzon Allah mafarkinka, tabbas shi ka kalla. Professor, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ma albarkacin ganin manzon Allah. Professor da ya ga annabi Da ya turo wannan tambayan, shi yake cewa an rikitar masa da kwakwalwarsa, wasu sun ce sai kaga annabi da siffa kala kaza. To in ji waye? Shi hadisin lokacin da manzon Allah ya faɗa, ya ce man ra'ani fa kan ra'ani, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yakaza, man ra'ani fa inna shaytana la yatamassalu bi, la yatashabbab bi, da sauransu. Duka hadisan da annabi ya faɗa, annabi yana magana ne da wanda ya gan shi a mafarki, kuma shaidan ba zai kamantacciya da shi ba, shi ya faɗa. Fa sayarani fil yakaza, annabi ne ya faɗa. Ina fata an gane. To idan ka ga manzon Allah mafarki, ana gane karatu? Ranan da zaka mutu ko kafin ka mutu, tabbas ne annabin zai ziyarci wajen mutuwanka. Ina fata an gane. Annabi zai ziyarci wajen mutuwarka lokacin kafin ka bar duniya, kamar yadda alayhi salatu wassalamu a cikin wani hadisi yake cewa wala yakhruju min ad-dunya hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi wa innamal a'malu bi khawatimiha. Khawatim naka din, ƙarshen rayuwarka kafin ka kammala shi, ba mamaki ka ga manzon Allah ya zo maka a farke. Ina fata an gane. Zai ce ni ne annabi Muhammad. Da yawa mutane suna addu'a suna cewa ya Allah, ka nuna mana annabi a gurin mutuwanmu, saboda in ka ga annabi a lokacin da za a ɗauranka, to kai da wahala kun rabu har abada. Ina fata an gane. To Allah ya sa muna daga ciki. Lamarin annabi ya wuce tunanin ɗan adam, balle ɗan adam ya ringa cewa yaya za a yi, yaya aka yi, yaya tunane na kaza. A'a, tunda annabi ya ce shaidan baya kamantacciya da ni, magana ya ƙare. Zancen annabi gaskiya ne, li'annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya datar da mu. Muna cikin suratul an'am, za mu tashi a aya ta nawa? Akramakumullah, aya ta nawa za mu tashi?
Ta 7.
Aya ta 7 ko?
Ta 6 ne, ta 6.
Aya ta 6, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Na'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, walau nazzalna alaikal kitaba, walau nazzalna, walau na Allah da laula na Allah duk ma'anarsu ɗaya ne. Ina fata an gane. Laula idh samitumuhu.
Na'am.
Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Laula, duk laula na Allah da wa iz kulna da wa iz, duk ma'anarsu ɗaya ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Walau nazzalna alayka kitaban, inda a ce ya ma'aikin Allah an saukar maka da littafi fi qirtasin, a cikin takaddu rubutacce, sun gansa su kafirai, falamasuhu bi aidihim, da za su shafe wannan rubutun da hannayensu su yi izgilanci, laqala allazina kafaru, da waɗanda suka zamanto kafirai da sun ce in haza illa sihirun mubin, wannan sihiri ne ba wai daga Allah ba ne.
Na'am.
Ma'ana ana gaya mana cewa kafirai da ba su yadda da Kur'anin mu mu musulmai ba, ina fata an gane, tunda ba su yadda da shi ba an saukar wa manzon Allah, sun yi ta challenging akai. To Allah ya ce ko da a ce sun ganta a rubuce, da za su shafe ta su ce wannan ne Kur'anin? Eh, wannan ba Kur'anin daga Allah yake ba, da za su faɗa. Kai daga ƙarshe ma za su ce sihiri ne. Wannan Allah yana gaya mana labari ne na kafirai irin isti'iza'in su ga addinin musulunci. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa kai haƙuri, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yadda sauran ulul azm suka yi haƙuri akan kafiran da suka yi zamani da su. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah yana rarrashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za su gaya maka duk abin da suka gaya wa annabawan da suka gabata. Allah ta'ala kuma ya tabbatar da manzancin manzan Allah gaskiya ne. Allah ya ce Yasin Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah ta'ala ya tabbatar a cikin wannan ayoyin Yasin. Yasin ɗin ana nufin ya Muhammadu. Shi yasa mai suna Muhammadu za ta masa Yasin. Muhammad Yasin, Muhammad Mudassir, Muhammad Muzammil, Muhammad Nazir, Muhammad Shafi'u, Muhammad Awwal, Muhammad Sani, Muhammad Muktar, Muhammad Nazir, Muhammad, za ga sunan Annabi, musamman ma a Dalailun Nubuwa, a Dalailul Khairatika, Imam Jazuli ya kawo sunayen manzan Allah guda 1000. Sunayen manzan Allah guda 1000. Kuma aka jera asma'ullahil husna, huwallahu, Ar-Rahman, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbir, Al-Khaliqu, Al-Bar, duk aka irga. Abinda Allah bai ba wa manzan Allah a ciki guda ɗaya ba shine Allahu. Duk sunayen da ka sani Allah ya wasafta kansa da shi, sai ya ba wa manzan Allah, atahu iyahu takriman li Muhammadin. Imam Qadi Iyad a cikin Ashifa ya kawo babi sukutum na sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kawo da akhir na suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Kaga ya ra'ufu sunan Allah ne, ya rahimu sunan Allah ne, amma sai Allah ya bawa Annabi Muhammad Ar-Ra'uf da Ar-Rahim, da Allah da kansa ya kira manzon Allah da shi. Kaman ya Sami'u, ya Basiru, kaga sunayen Allah ne, amma a cikin suratul Isra sai Allah ya wasafta manzon Allah da shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu, damir din zai koma ga Annabi Muhammad, innahu huwas samiul basir. As-sami'u al-basir sunayen Allah ne, amma atahu iyahu takriman li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To duk sunayen Allah, Allah haka yake kyautan sunansa ga Annabi Muhammad. Wani bai isa kuma ya ɗauka ba sai Annabi ɗin. Ismul jalala Allahu, sai Allah ya riƙe shi saboda kar a bauta wa manzon Allah. Ana ganewa? Wannan duk ana gaya mana girman Annabi ne. Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma kad qila lirrusuli min qablik. Ba abin da za su gaya maka face abin da suka gaya kafirai, abin da suka gaya annabawansu da suka gabata, shi za su gaya maka ya Rasulullah, kai haƙuri. Allah ta'ala ya ce wa qalu, inda a ce ma an saukar da Qur'ani yadda suka faɗan ne, wa qalu, da kafiran sun ce laula unzila alaihi malak, to yaya aka yi ne ba saukar masa da mala'ika ba? Ina fata an gane. Ma'ana wasu malamai suka ce laula unzila alaihi malak, dan me yasa ba saukar mana da mala'ika ya zama shine manzo ba, aka ba mu manzo a cikin mu? Shi kuma Allah ba ruwansa, yana ba wa mutane manzo ne a cikinsu. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah yana aikowa kowane al'umma, kowane alkarya da manzo a cikinsu. Guda ɗaya mutum Allah zai bashi annabta, zai ce kai ne jagoransu, in sun bi ka sun bi ni, in ba su bi ka ba ba su bi ni ba. Haka Allah yake abinsa. Ina fata an gane. Walau anzalna malakan, Allah ya ce da kuma mun saukar da mala'ika ya zama manzo a wajensu, lakudiyal amru, da idan suka juyawa hukuncin baya, lakudiyal amru, da ko an riga an zantar da al'amari. Anan zantar da al'amari da Allah yake nufi shine idan suka juyawa mala'ikan baya, Allah zai halakar da su, ko kuma mala'ikan shi da kansa zai ɗauki mataki. Amma mutum ɗan uwansu za su iya sauraron sa, ya saurare su, amma duk da haka sai da suka yi inkari.
Na'am.
Summa la yunzaruna, kuma ba za a jinkirta musu a wajen azaba ba, inji Allah ta'ala. Walau ja'alnahu, na'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Kul.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu malakan, da mun sanya musu annabinsu ya zamanto mala'ika, mala'ikan in ya zo, laja'alnahu rajulan, Kuma mu sanya shi ya zamanto mutum namiji a cikinsu. To inda ku an yi hakan, Allah ya ce lalabasna alaihim ma yalbisun, da ko rikicewan nasu ya tozarta kuma ya sake zamanto musu rikicewan hankali. Misali, mutumin da an aiko masa da manzo a cikinsu ya rikice, ya ce da mala'ika ne, da mala'ikan da za a kawo, da rikicewan nasu da zai wuce haka. Tunda misali abinda Allah yake nufi a nan, wala labasna alaihim ma yalbisun, da rikicewan nasu ya sake rudar da hankulansu, sun sake rikicewa. Abinda anan Allah yake nufi shine mutum ne aka aiko musu, ya zo musu ya ce ni manzo ne, sai suka ce ƙarya ne. Inda mala'ika aka aiko wa kafiran da, abinda mala'ikan zai zo da siffarsa na mala'ika, in suka gani ya za su zauna lafiya? Ba za su zauna lafiya ba. Babu annabin da ba su ƙaryata ba. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi haƙuri, wasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil huti iznada huwa makzum. Kai haƙuri da hukuncin da Allah ya kai ma za su ƙaryata ka, dole su ƙaryata ka. Kar ka zama kaman ka sahibil hut, kaman Annabi Yunus alaihi salam, shine sahibil hut.
Na'am.
Ina fata an gane. Annabawa da yawa sun kasa haƙuri har sun yi mummunan addu'a, kamar Annabi Nuhu alaihi salam, da suka yi masa duk abin da za su yi, abin har ya yi haƙurin, haƙurinsa ya kai ghayatu sabr, sai ya ɗaga hannayensa ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara, ya Allah kar ka bar kowane kafiri a doron kaza ka Allah. Sai Allah ya saukar da ruwan tsufana. Allah ya ce wa kalar kabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi mahzinin ya bunay irqab ma'ana wala takun ma'al Ban ji ba, wala takun ma'al Kafirin.
kafirin. kafirin.
Duk wanda bai hau jirgin Annabi Nuhu ba a ranar shi kafiri ne, ko da musulmi ne. To irin wayannan abubuwan ya faru da annabawa da yawa, an samu ibtila'i a zamanin annabawa da yawa, amma manzon Allah bai taba daga hannunsa ya roƙi mugunta ba. Annabin rahama, annabin rahama kake ji. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba face dan ka zama rahama ga Annabi Muhammad. In ba dan annabi ba da yanzu wasu suna bautawa sabulun solo. Gashi na Indian wasu suna bauta shanu, mu a nan yanka shi muke muna ci. To kaga zuwan annabi ne ya zama rahama a gare mu. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa na cin zarafi ga mata da yawa an yi, amma Suratul Nisa'i Allah ya kankare mata, ya cire su a cikin dattin da Yahudawa suka sa su. Allah ya creating din Suratul Nisa. A cikin jerin surori na Qur'ani guda 114 babu Suratul Rijal, amma mata an ba su Suratul Nisa'i. Dan me yasa? Saboda a gaya wa duniya mata fa iyayenmu ne, mutane ne masu daraja, mutane ne masu tsafta, mutane ne masu nutsuwa, mutane ne masu haƙuri, mata masu tausayi ne, mata masu daraja ne. Yau in mace bata tsaya ta bauta wa Allah daidai, ta bi manzon Allah ba, ai ta yi asara. In mace bata bi mijinta ba, ai ta yi asara. In mace bata bi koyarwar Annabi Muhammad ba, ai ta yi asara. Annabi ne ya nema mata yanci, in ba dan haka ba da binne su ake da ransu. Kana al-arabu qabla al-islam ya'buduna al-asnam wa yuqaddisunaha wa kanu yaqtuluna banatahum wa hunna hayatun khashyata al-aib ari wal aib. Larabawa da sun kasance kafin zuwan manzon Allah, idan aka haifa musu ya mace, kawai mutum zai ɗauki ‘yar ya je bayan gari ya tona rami ya binne ta. Allah ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ‘ya'yanku da ransu saboda jin tsoron talauci ko jin tsoron aibi na kunya. Wani Balarabe da ya musulunta a zamanin manzon Allah, ya zama sahabi kenan. Ka san duk wanda ya musulunta bai munafurci manzon Allah ba, ya zauna da manzon Allah lafiya, to sunansa sahabi. To shi bayan ya musulunta, kawai yana zaune, wata rana sai a ganshi yana kuka, wata rana sai a ganshi yana dariya. Sai sahabbai ƴan uwansa suka taru suka zo wajensa, suka ce masa wata rana mu ganka kana kuka, wata rana mu ganka kana dariya, dan Allah ba mu labarinka. Sai ya ce abin da yasa nake kuka zan fara gaya muku. Ya ce da kafin mu musulunta Garinmu mu in an haifi ya mace kashe ta muke yi, ma'ana za mu je mu binne ta da ranta. To da na haifi ‘yata, tun ana ɓoye mun bana gari, tun ana ɓoye mun har ‘yar ta girma, da na zo a al'adance dama sai na binne ta. Ta ɗan girma sai na fita da ita bayan gari, na tona rami da zan binne ta, sai iska ya zo da ƙura-ƙura ya lulluɓe mun mu da ita gaba ɗaya. Amma ‘yattawa tana share mun fuskata tana cewa sannu baba. A hakan ban ji tausayinta ba na binne ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafirci, akwai abin da ya fi kafirci kafirci kuwa? Ya binne ta, ya ce shine in ya tuna sai ya ringa hawaye. Ya kai abin zubar da hawaye ai. Ita tana tausayinta tana cewa babana, tana sharewa baba, amma a hakan kafircin da ya kai kafirci bai ji tausayinta ba ya binne ta. Ya ce idan ya tuna wannan abin bayan ya musulunta sai ya ringa zub da hawaye. Sai sahabbai ƴan uwansa suka ce masa, to me yasa yanzu kuma bayan kukan naka sai ka kama dariya? Shi labarin dariyan ka fa. Sai ce dariyan da nake yi kuma, ya ce kafin mu musulunta a garinmu mu kafirai ɗin kowa yana yin gunkinsa shine Allahnsa. Kaga abin dariya ne ai. Kai zaka kera abinka da hannunka kuma wai shi zaka bautawa. Yace ni wani yana yin gunkinsa da katako, wani da itace, wani na ƙarfe, wani ma yana yi kaman da fulawa haka, wani da kaman hubusi. To da ni na tashi, ya ce ni na yi gunkina da dabino da zuma, na kwaba na kera gunkina wanda nake bauta masa. Ya ce abin da zai baku dariya, abin da yake sani dariya, wata rana muka yi tafiya mai nisa, da muka yi tafiyan sai ya zamanto a wannan tafiyan ba mu riski inda za mu je ba, kowa yunwa ya kama shi, abincin hannunmu ya ƙare, ruwanmu ya ƙare. Gunkina yana tare da ni, dama na yi shi da dabino da zuma. Sai na ce Allah na ka yi haƙuri, sai na cire masa hannu. Ana nan ba isa inda za ta ba, can ya ce Allah na ka sake yin haƙuri, zan maka hannun naka, bari sake cire ɗayan ma. Sai ya cire, a haka sai ya cinye Allah nasa gaba ɗaya. Ya ce bayan ya musulunta an gaya masa Allah ɗaya ne, al'ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ce a nan ne ya tabbatar da cewa ashe alloli sauran duk ƙarya ne. Ina fata an gane. To don haka alloli duka ƙarya ne, Allah ɗaya ne. Ina fata an gane. To shi yasa duk kafircin da jiya mun faɗa, duk kafircin da yanzu kafirai suke yi, da ƙiyayen da suke wa musulunci, da zagon kasan da suke wa musulunci, da musulmai suna da haɗin kai, kafirai ba su isa su musu komai ba. Allah ya ce kar ku ji tsoron su. Al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona, in ji Allah. Kafiran da mu duk Allah mu din Allah ne ai. Duk wanda zai bauta wa ruwa, duk wanda zai bauta wa itace, duk wanda zai bauta wa shanu, duk wanda zai bauta wa wani abun bautansa, duk ƙarya ne. Da su da abun bautan nasu duk halittan Allah ne. Haka ne? To don haka mu musulmai abin da ake nema a wajenmu shine son junanmu, soyayya ga junanmu, kusantan junanmu, yi wa junanmu maganganu masu kyau. Yanzu ka duba mana masu cin naman mutane. Yanzu in ka wayi gari, musulman da suke neman labarin ka su suka fi yawa, ba abin da kai musu. Yanzu misali kawai a anguwanku ka cika shafane a leda ka wuce, sai an yi magana a ci mutum fa yau fa ina ga ya dan samu wani abu. Me kai idonsu? Yaro ne ya yi wanka tsaf, ya sa hulansa, ya yi kula da kansa, ya wuce. A ce wannan wai me yake so ya zama ne? Ya fara girma, ina sai zance ya fara yawo, a ya fara soyayya ne. Ɗayan ya ce a ba soyayya ba, girman kai ne da shi, ai kaga baya sallama in yana wucewa ai. Ɗayan ya ce ai ya fara samun wani canjin sa ne. To canji ya mu da canjin sa ɗayan aka. To maganganun mutane, gulma shine alqalatu bainan nas kenan. Wannan abun ba shi da amfani ƴan uwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju. Nawa wanda suna azumi, a cikin azumin su babu ladan komai sai wannan yunwan banzan. To irin wannan ne ba, babu ruwanka da kowa, ka kama tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah. Kaga wannan kaɗai da ka faɗa, yanzu za sa mala'ika ne ya dasa maka bishiyan dabino a cikin aljanna. To magana mutane fa, me za a dasa ma banda tsiya? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala kadistu ne ku?
Wala labasna.
Wala labasna alaihim ma yalbisun. Da rikicewar tasu da ya muzanta, sun sake rikicewa inda an saukar da Qur'anin ma mala'ika, ko kuma mala'ikan an aiko shi ya zama manzo a gare su. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Ya Rasulullah, haƙiƙa manzannin da suka gabata kafin kai ya Rasulullah, an musu isti'iza'i. Menene isti'iza'i? Shine izgili. Idan annabawa an gansu, za a yi dariya a tafi kawai. Kawai wasu in suka ga annabawan sai su girgiza kai su ce, wannan ne yanzu aka aiko shi? Kawai sai su tafi. Shine isti'iza'i kenan. Wasu lokutan za su ce, mali hadhar rasul yakulu ta'ama, wannan wani irin manzo ne yana cin abinci? Wasu lokutan sai su kalle su ce, wannan ne har Allah ya aiko mana? To inda kai Allah ya aiko, lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Irin maganganu na iskanci da kafirai suka gaya wa annabawansu, Allah ta'ala ya ce, sakhiru minhu, qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Duk wanda yayi wa annabawa isti'izai, isgilanci, mu ma za mu rama wa annabawa. Ina fata an gane. To waɗanda suka yi wa annabawa kafin kai isti'iza'i da yawa suna nan ya Rasulallah, amma azabar Allah ta tabbata a kansu game da abin da suke yi wa annabawan isti'iza'i. Ina fata an gane.
Na'am.
Kul siru fil ardi, ka cewa waɗanda yanzu suke maka isti'iza'i, wanda ba su yadda da kai kai manzo ba ne, ka ce su yawo mana aban kasa su gani, sun manzuru, sannan su duba kaifa kana aqibatul mukazzibin. Waɗanda suka karyata annabawan, yaya makomarsu take? Ina makomar Adawa? Yaya Samudawa? Yaya mutanen Fir'auna? Yaya suke? Ya labarinsu? Babu labarinsu, sun zamanto ka allam tagna bil ams, kamar ba taɓa yin su ba a jiya. Ina fata an gane.
Na'am.
To haka yau ma idan malamai suka tashi suna gaya muku gaskiya, kuka ɗauki malaman kaman wasanni suke yi. Malaman ma yanzu, tun da yanzu duk da an sani akwai malaman gaskiya, akwai malaman da ba na gaskiya, ko ba haka ba? Amma duk da haka ba ruwanku da ba na gaskiya ba da ba, duk malamin da ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ɗauki abin da zai ɗauka shi, ka rabu da shi. Ina fata an gane. Sai na Abi Huraira ya kama shaidan. Shaidan yana satan kuɗin baitul mal ɗin musulmai, yana satan abinci. Sai na Abu Huraira ya ce, la'arfa annaka ila Rasulullah, zan kai ka wajen Annabi. Sai ya ce wa sayyidina Abu Huraira, dan Allah ka ƙyale ni, ba zan sake zuwa ba. Manzon Allah washe gari, sai na Abu Huraira da ya gaya masa, ya ce wa manzon Allah, ya ce wa sayyidina Abu Huraira, ƙarya yake, gobe zai sake zuwa. Kamar yadda Annabi ya faɗa, shaidan ya sake zuwa. Sai na Abu Huraira ya sake kama shi, ya ce, yau kan zan kai ka. Ya ce, a'a, ƙyale ni, zan baka wasu addu'o'i. Ya ce, idan ka je kwanciya kan shimfiɗarka, ka karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya, shaidanu ba za su zo maka ba. Shikenan, sai na Abu Huraira ya ƙyale shi.
Washe gari sai na Abu Huraira da ya je wajen manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ya Abu Huraira, ya kuka yi da mutumin ka jiya?" Ya ce, "Ya Rasulullah, kamar yadda ka ce zai zo din ya zo. Da ya zo, da na kama shi zan kawo shi wajen ka, ya ce in ƙyale shi, zai gaya min addu'an da idan na zo kwanciya in na yi, shaidanu ba za su kusance ni ba." Annabi ya ce, "Me ya gaya maka?" Ya ce, "Ya gaya min ayatul kursi ne." Annabi ya ce, "To abin da ya gaya maka din gaskiya ne, duk da shi makaryaci ne." Ala Allah ta'dilu kenan, i'dilu huwa aqrabu Littaqwa.
littaqwa.
Kaga insaf manzon Allah yayi, adalci yayi, duk da shi makaryaci ne shaidan, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. Ko yau in ka karanta ayatul kursiyu, in zaka kwanta, shaidanu ba su kusance ka ba. In ka karanta lakar ja'akum fa a yayin da kake kwanciya, mala'ika za a kawo a ce kai gadin sa. In ka karanta Falaki da Nasi fa, Allah zai kiyaye ka. Kai hatta ma annabi ya kasance in yana yin bacci, in zai kwanta bacci, yajma'u kaffaihi, yana hada hannayensa haka, summa nafasa fihi ma, sannan zai tuf. Ina wanda suka ce tofi ba kyau? Tuf, annabi yana yin haka. Me zai karanta? Kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. In ya tattofa kafa uku uku, sai ya shafa jikinsa, sai ya kwanta ta hannun dama. Ina fata an gane. Idan ya kwanta ta hannun dama, zai karanta kul ya ayyuhal kafiruna kafa ɗaya a wata riwaya. Ka san menene amfanin sa? Idan ina irin an gama hira da kai an kwanta, gobe ba tashi da kai din ba, ba zai faru da kai ba. Ina fata an gane. To addu'o'in bacci manzon Allah haka ya bayar. Bayan Abu Huraira ya faɗa, ya ce eh, abin da shedan ya faɗa gaskiya ne. Ina fata an gane. To isti'za'i ga malamai a yau, zaka ga malami, ana son a ga malami a cikin wato muzanci. Ko musulmai ne fa, ka je ka ga wanda ba musulmai ba, haɗa kuɗi suke su siya fasto gida, su siya fasto mota. Yanzu ka gaya mu wani limamin juma'a da talaka suka haɗa kuɗi suka siya masa gida. Duk garin nan akwai? Asali ma mutane, abin da ya sa musulmai yawanci suke shan wahala, an gaya muku, ba su ɗauki malamansu a matsayin malamai ba. Kuma malamai Allah ta'ala ne ya yabe su, ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sannan alaihi salatu wassalam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya. Duk da dai an san akwai malum malum, akwai malamai, ko ba gaba? To amma duk a ba su matsayin su cewa warasatul anbiya ne. Duk wanda zai ce qala Allahu qala rasulu, imma aqidar ku ɗaya, amma ba aqidar ku ɗaya ba, ka girmama shi a matsayin wannan malami ne, ka bar shi da aqidarsa, amma girmamawan abin da ya karanta na addinin ka. Ba ka ga fastoci ba? Faston da yake cocin nan da faston da yake wancan cocin, duk Kristan suna girmama su. Haka ne ko ba haka ba? Saboda sun san su ne malaman su. Amma yau an wayi gari a social media ana zagin malamai. Yarinya karuwa in ta koshi ta zagi malami, yaro dan iska in ya tashi sai ya zagi malami. Kowa hankalinsa, musamman ma a ga malami ya siya sabon mota, inna lillahi wa tab a duk gari. Amma a bawa ECOMOG, ina ba ta an gane, a ba karuwa yar siyasa a bata mota, duk wannan ba zai zama damuwa ba. Ka gaya min a garin nan in ka sani malamin da yana da beni mai hawa biyu duk garin nan. Bai kamata su yi beni mai hawa biyu ba ne? Ya kamata. Amma wasu malaman suna da kuɗi, tsoron mutane ne ya hana masu yi. Tsoron mutane, mutane ba sa barin malamai. Bunjima wannan mai kyau in malami ya sa, da in baya sa za ce tab, sai na wala so nduna diya, sai na wala so nduna. Haka aka ɗauki malamai a garin nan. Kuma malamai da kake gani, wallahi yawanci talakawa ne fitik. Yahsabuhumul jahilu al-aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilkhafa. Ina ba ta an gane. Malamin da zaka same shi a akawun nasa yana da miliyan 1 kaɗan ne, na rantse da Allah. Duk malamai da kake gani wannan a cikin wani yanayi suke, amma jahilai suna zaton kamar masu kuɗi ne, amma wallahi kawai rufin asirin Allah ne da malamai. Hatta ya kai ya kawo, da mun sani, iyayenmu mun sani malamai ne, ba sa siya ba sa sayarwa, amma mutane zunzurutu da suna neman albarka a gurin malamai, kawowa suke yi, duk abin da suke so kawowa suke, hatta man shanu da za zuba abinci kawowa ake yi, tularen da za su shafa kawowa ake yi. Ina fata an gane. Amma yanzu kai malamin, matuƙar in ka sa wani kaya mai kyau kwana ɗaya, biyu, uku, wani ne zai zo gefen kai zo na ce, wallahi ya kira maka lawo, Ku malamai ku kuka fi tausayi, wallahi ba yadda zan yi ne. Akan da ya kawo maka fa, amma zai zo ya ma ƙaramin murya. To ina za a samu albarka, jama'a? Ai ka ba wa malamai, duk malami ko kuɗinsa yana zubewa, kar ka karɓi kuɗinsa, ba shi. Malam, ga biyar ina nan, mun san ba kwa raina, yi mun addu'a, na rantse gidanka zai albarka. Kar ku nema a gurin malamai. An fahimci karatun? In ka zama talaka baka tsira ba a wajen talakawa, in ka zama mai kuɗi baka tsira ba a gurin talakawa. Ina ba ta an gane. To malamai abin da ake nema a wajensu, da'awar malamai ya zama ƙala Allahu ƙala Rasul. Ina fata an gane. A ɗaura mutane akan biyayya ga Allah da soyayyar Annabi Muhammad, wallahi al'umma za su tsira. Amma in malamai suka zamanto raddi suke wa junansu, wannan malamin ya zagi wancan, wancan malamin ya zagi wancan, al'umma ba za su taba haɗa kansu ba. Allah ta'ala ko yana kira ya zuwa ga cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ba mun faɗi a nan mun ce manzon Allah ya san gaibu, mun kawo karatuttuka da yawa ba? Shekaran jiya fa ina tafiya a mota, ina jin wani malami yana cewa ba haka ba ne abin. To kuma duk maganan da yake yi, na saurare shi wajen minti 15, bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba, kawai yana cewa ba haka ba ne. Mu kuma a nan ratatatatata, aya hadisi, aya hadisi muka ringa yi. Ka jira 10 ga watan azumi, ai na yi alkawari yayi zan fito da Zakhairul Muhammadiyya, yana nan, annabi ya san gaibu. In baka san da hakan ba, har yanzu baka san manzon Allah ba. Zakhairul Muhammadiyya yana nan, ba mu muka rubuta shi ba. Ashifa na Imam Qadi Iyad yana nan, babi su kutum ya kawo babin da annabi ya san komai. Kai da annabi ɗaya ne, dan me yasa ba sa sunanka a cikin sallah ba? Dan me yasa babu sunanka a tayya ba? Dan me yasa ba ce ranar kiyama kana da amfani ba? Dan me yasa a Qur'anin nan ba saukarwa kowa nukta ɗaya ba ko harafi ɗaya ba, duk annabi aka saukarwa? Akwai abin da ya boyu ga manzon Allah ne? Babu. Karatu yana nan ranar 10 ga watan Ramadana, jira. Babu zagi, babu komai, kare martaban Annabi Muhammad. Ina fata an gane. Nan da kake ganin wannan mimbarin, wallahi ba za mu muzanta wani ba. Ai alkawari ne na zauna na ce ba za mu muzanta wa musulmi ɗan uwanmu da azumin mu ba, ba za mu kuntata wa musulmi ɗan abin da muka gani a rubuce, muka ga ijma'in ulama ahlul ilmi qatibatan a kansa, ba ma ja mu akai. Ina fata an gane. Addinin musulunci ba zai karɓu ba in babu girmama Annabi Muhammad. Shi yasa ma dan kar ku manta da annabin Allah ya ce a kiran sallah ku ringa kiransa, a tayyanku ku ringa ambatosa, a tada ikamanku ku ringa ambatosa, dan kar ku manta akwai wani girmama wanda Allah ya yi masa, kar ku manta da shi. Shi yasa Allah ya haɗa wannan abin ya baku, ku ma ku gama, ƴaƴanku ma su gama, jikokinku su gama, duk wanda ya zo zai tarar da sunan manzon Allah. An gane karatun ko?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, Qul liman ma fi samawati wal ard, kul ce da su ya Rasulallah, liman nawaye ne, ma fi samawati wal ard, abin da yake cikin sammai bakwai da kasai. Nawaye ne, mallakin waye ne? Kulillah, dole ne a ce na Allah ne. Abin da yake cikin sammai bakwai, akwai Lauhul Mahfuz, akwai alkalamin kudura, akwai Baitul Izza, akwai Baitul Ma'mur, akwai al'arshi, akwai kursiyu, akwai aljanna da kanta da sauransu, da rafrafu, da hijabun nur, da hijabul dukkan, da hijabul azama, da hijabul rifa, da hijabul hidaya, da hijabul minna, da hijabul duka na Allah ne, mallakinsa ne, huwal ganiyu. Allah shine mawadaci. Ina fata an gane. Wannan Allah ya kira ku, ya ce ku bauta masa ba dan wai in kun bauta masa za ku kare shi ba ne. Ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ku ji. Allah yana faɗa a cikin hadisul kudusi, ya ce lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Da kowa zai zama mai tsoron Allah kamar na mutum ɗaya, ba za ku saba wa Allah ba, duk zuciyanku ya zama mai tsoron Allah. Allah ya ce ba za ku kare ni da komai ba. Sannan ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, ku ji, Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum. Na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanan ku, da duk za ku haɗu ku zama to bujirarru, ku yi fasadi, ku yi zina, ku sha giya, ku yi duk abin da kuka ga dama. Allah ya ce ma nakasa zalika min mulki shay'a, ba zai kawo mulki na cikas ko kaɗan ba.
Na'am.
Allah ya ce ya halicce ku ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa Illa liya'budun.
illa liya'budun.
Dan bauta Allah ya halicce ku. Mene bautan? Kiyaye salloli lokaci biyar, almuhafazatu ala salawatil khamsi, kiyaye salloli lokaci biyar. In baka kiyaye sallah lokaci biyar, baka daga cikin mummunai. Wallahi ku kiyaye sallah. Jiya ba mun faɗa, ku kiyaye sallah. Hafizu ala salawati was salatil usta wa qumu lillahi qanitin. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ma uridu minhum min rizqin, babu wani arzikin da Allah yake nema a gurin ku. Wa ma uridu an yut'imun, babu wani hidimar ciyarwa da Allah yake nema a gurin ku. Wa huwa yut'imu, Allah ne mai ciyarwa. Wala yut'amu, Allah ba a ciyar da shi. Inna Allah huwa razzaqu, Allah shine mai azurtawa, ba wani mai azurta mutum sai Allah. Ina fata an gane. Duk arzikin duniya yana hannun Allah. Kai kai arziki, in ka mutu ka barwa ƴaƴanka, ƴaƴanka in sun yi arziki sun mutu sun barwa jikokinka. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha, mu ne masu cin gadon duniyan da abin da yake cikinta. Ina fata an gane. Don haka ku kiyaye lamarin Allah. Allah ta'ala ya ce kataba ala nafsihi rahma. Allahu akbar. Kataba ala nafsihi rahma. Allah ya tabbatar da cewa ya hukunta duk wani abin da ake ce masa rahama, ya tabbatar wa kansa. Kataba, ya rubuta, ala nafsihi rahama. Kataba a nan zaka ɗauke shi a matsayin farada, ina fata an gane. Kataba a nan zaka iya ɗaukansa a matsayin sabata, ina fata an gane. Kataba na nan yana ɗaukan ma'ana da yawa. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya tabbatar wa kansa cewa ya rubuta cewa shi mai jin kai ne. Shi yasa zaka ga bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. Ina fata an gane. Arrahman allamal qur'an, ina fata an gane. Tanzilul azizur rahim. Duk waɗannan Allah yana nuna maka cewa rahama yana hannunsa. In ba dan rahamar Allah ba, ya za a yi a samu mutumin da zai je ya samu masallaci ana sallah, ya sa bom ya kashe su kuma ya tafi lafiya? Ka san rahamar Allah a nan? Su wayannan wanda aka kashe su ɗin, ba mamaki in ba ta nan ba ne ba za su shiga aljanna ba, sai Allah ya kaddara. Shi yasa wa tumina bil qadri khairihi wa sharrihi din kenan. Kai imani da kaddaran Allah na alkhairi da na sharri. Ba mamaki in ba ta nan ba ne ba za su shiga aljanna ba, sai Allah ya turo wancan, ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa a hannun wayannan za su mutu, sai suka kashe su, su suka zama yan aljanna. Shi wanda ya aika aikansa ya zama dan wuta. Kuma ka san rahamar Allah, in ya ga dama kuma wanda ya kashe wayancan din sai ya sa shi aljanna, kuma ba wanda ya sai magana. Lokacin da Fir'auna, Annabi Musa ya biyo Annabi Musa, Annabi Musa da ya shiga cikin kogin ya tafi ya fita, su Fir'auna sun zo tsakiya, sai Allah ya ce ruwa haɗe su. Ruwan da ya haɗu, Fir'auna ya daga kansa yana cewa ya Musa, ka tseratar da ni, ya Musa. Annabi Musa falam yaltafit ilaihi, bai juyo ma ya kalle shi ba. Daga ƙarshe Allah ya ce wa Annabi Musa, da ni ya cewa, ka ji fa rahamar Allah. Duk abin da Fir'auna ya yi, Allah ya ce da ni a wajena ya nemi agajin, da na taimake shi. Ka duba rahamar Allah ba. In ba rahamar Allah ba, ka ji mutumin da ya kashe mutum 99, amma daga ƙarshe Allah ya masa rahama. Laqad kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan fa aradat lahu at-tauba fa sa'ala an ahli alami ahli al-ardi. Haka ne hadisin ko? Fadulla ala rajulin fa atahu fa qala inni qataltu 99 nafsan. Fa qala ba'da qatl 99 nafsan fantada sayfahu fa qatalahu bihi fa akmala bihi al-mi'a. ثم أراد له التوبة فسأل عن عالم أهل الأرض فدل على رجل فآتاه فقال إني قتلت 100 نفسا. فقال ومن يحول بينك وبين التوبة؟ اخرج من القرية الخبيثة التي أنت فيها إلى قرية الصالحة، قرية الكذا وكذا، فاعبد ربك فيها. فخرج إلى قرية الصالحة فعرضت له أجله على الطريق، فاكتسمت فيه الملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقال إبليس لعنة الله عليه إنه أولى به. فقالت ملائكة الرحمة أي إنه قد خرج تائبا. Wannan hadisi dogon yana nuna mana cewa akwai wani mutum a da, manzon Allah yana ba da labarinsa, kawai idan kuka yi sa'insa da shi sai ya cire takobi ya kashe ka. A haka sai da ya kashe mutum 99. Sai tuba ya faɗo masa, ya zo wajen wani malami, ya ce wa malamin, "Ina so ka bani fatawa, zan iya tuba akan kashe mutane da ne?" Sai malami ya ce, "A'a, بعد قتل 99 نفسا, bayan ka kashe mutum 99 ba zai yi ba." فانتزع سيفه فقتله به, sai ya zare takobinsa ya kashe malamin ma. فأكمل به المئة, ya cika ta na ɗarin da malamin. Yana nan yana zaune a gari yana jiran waye zai kawo masa wargi kuma ya kashe. Sai Allah ya sake faɗo masa da tuba a ransa. Sai ya sake shiga tsakiyar birnin garin, ya ce, "Wane malami ne ya fi kowane malami ilimi?" Sai aka nuna masa wani malami. Da ya je wajen malami ya ce, "إني قتلت 100 نفسا, na kashe mutum 100, فهل لي من توبة, shin zan iya tuba?" Malami ya ce, "ومن يحول بينك وبين التوبة, waye sai shiga tsakaninka da tuba? Ai Allah ya ce إن الله هو التواب, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Waye sai ya shiga tsakaninka da Allah? Kai bawan Allah ne, wanda ka kashe su bayin Allah ne." Ya ce, "Irin malaman nan nake so, ya zan yi to?" Sai malami ya ce, "اخرج من القرية الخبيثة التي أنت فيها إلى قرية الصالحة. Wannan garin da kai aika aikan nan, ka fita daga cikin wannan banzan garin, ka je wani garin da mutanen kirki suke bautan Allah, ka zauna a cikin su, ka bauta Allah, ka ringa yin istighfari, Allah zai yafe ma." فخرج إلى قرية الصالحة, sai ya fita yana tafiya garin da zai je ya tuban. Akan hanya sai ajalin mutuwa ya zo masa. Shi bai je garin ba, amma ya baro garin da ya yi wannan fasadin. A tsakiyar hanya sai ya faɗi ya mutu. Mala'ikun azaba suka sauko, mala'ikun rahama suka sauko, Iblis ma a gefe ya sauka. Mala'ikun azaba da mala'ikun rahama suna jayayya, suna cewa namu ne wannan, suke namu ne. Mala'ikun azaba su hujjarsu suka ce, ya za a yi mutum ya kashe mutum 99 ya cika ta na ɗarin kuma a ce zai shiga aljanna? Mala'ikun rahama suka ce, ai ya fito ne zai tuba, domin Allah yana karɓan niyya ne na mummuni. Idan kai niyya, Allah zai tafi akan niyyarka ne. Ina fata an gane, النية المؤمن أفضل من عمله. Tunda yayi niyyan zai tuba, ya zama mummuni. إن الله يحب التوابين, Allah yana son masu tuba. Mala'ikun wuta suka ce, a'a, ومن يقتل مؤمنا متعمدا fa, wanda ya kashe mutum da gangan fa? Suna jayayya a tsakaninsu haka. Iblis a gefe yana tsaye yana cewa, أنا أولى به, ni fa na fi cancanta da shi. Sai mala'ikun azaba suka ce, ƙwarai da gaske, ni na fi cancanta da shi, ni ma inda zan tafi nan shi ma zai tafi. To ana cikin haka, فأرسل الله تبارك وتعالى ملكا في صورة الآدمي, sai Allah ya aiko da wani mala'ika a cikin suran ɗan adam. Ina fata an gane. Mala'ika ya zo da siffar ɗan adam, ya tsaya a gaban mala'ikun da suke jayayya, ya ce, "Ni Allah ne ya aiko ni in zo in yanke muku hukunci, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Wannan mutumin na farko ya yi aika aikan da gaske, na biyu kuma daga ƙarshe ya ce zai tuba. Allah mai rahama ne. Abinda Allah ya faɗa, ya ce mu duba gangan jikinsa, tunda ya mutu a tsaka-tsakiya ne, garin da ya baro ɗin da garin da zai je ya tuban, wanne ne gangan jikin nasa ya fi yawa a ciki?" Da aka auna aka gani, daga zuciyarsa dai abin da ya kasan gaba ɗaya ya shiga cikin wancan garin da zai je tuba. Daga zuciyarsa zuwa kansa ne yake cikin wancan garin. Ina fata an gane. Sai Allah ta'ala ya ce a sanya shi a cikin wanda aka yi musu rahama. Wannan hujjan ne muka ji wani ɗan Boko Haram ya ɗauka yana yawo da shi, tada koro ya baraba. Wancan mutumin, لقد كان في من كان قبلكم, aka ce a da ne wancan yayi wannan abun. A yanzu haka kawai ka zo ka kama mutane masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ka kashe su kuma aka tuba, kare tada koro ya baraba ka tunu. Wallahi ƙarya ne. In ka kashe mutum, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. In ka kashe mutum, in ma guba ka bashi ya sha, in ma da wuka, in ma da bindiga, In ka kashe mutum kawai sunanka kai ranar kiyama ɗan wuta ne mutlak. Ina fata an gane. Kashe mutum, abin da Allah ya faɗa shine wa katabna alaihim annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal. Amma haka kawai ka zo ka kama mutum, kai ba hukuma ba, ba komai ba, ko hukuma ne in ya kashe mutum ba tare da laifinsu ba, Allah ranar kiyama ba zai bari. Ina fata an gane. Ran mutum, Allah yana kishin rai. Duk wanda ka kashe shi ba tare da haƙƙinsa ba, ranar kiyama zai zo ya kama wuyanka ne a gaban Allah, zai ce Allah tambaye shi dan me yasa ya kashe ni. Wani dan Boko Haram da aka kama shi ya ce shi kwata kwata fa mutum tara ya kashe, ba kashe da yawa ba ba. Mutum tara ko ƴaƴa ne taran nan yaushe zaka haifa? Allah ya shirye su. Duk sharrin Yahudu ne. Duk sharrin Yahudu ne. Babu yadda za a yi dan musulmi ya ɗauki makami ya yi wannan. Duk sharrin Yahudu ne. Ina fata an gane. ‘Yan uwa, ba za mu tsawaita. Kataba ala nafsihi rahama la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Gobe za mu tashi akan wannan ayan saboda za ku ga irin girman rahamar Allah. Wallahi in ba dan rahamar Allah ba, wani abin da zai aikata shi kadai na fasadi sai a tada duniya. Amma rahamar Allah, Allah ta'ala ya faɗa ya ce rahamarsa ya riga ya rigayi, ya riga ya yi girman da fushinsa ba zai lulluɓe wannan rahamar ba. Allah yana yin fushi amma rahamarsa wasi. Ina fata an gane. Allah ya da addu'an da muka ce za mu bayar. To wanne za mu fara bayarwa? Eh? Ka san mun irga addu'a uku ne ai. Na aure kuma? In ba kuɗi ban kai aure ba akwai matsala. Akwai rahama, ba kuɗi ba zai ba fa. Za mu ba wa magidanta addu'a. In dai kai magidanci ne, in dai ka yi wannan addu'an, abincin da za ka ci ka sha Allah ba zai hana maka ba. Kuma sirri ne wanda ba shi da wahala. Za ka karanta fatiyan da ka sani ɗin nan ne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ka zo kan wannan ayan za ka karanta shi so 1000. Sannan sai ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka samu alhamdu kafa ɗaya kenan. A matsayin alhamdu kafa ɗaya. A haka ake son ka karanta fatiha kafa bakwai a kullum. Ina fata an gane. Idan dare yayi kuma kafin ka kwanta za ka ɗauki carbinka, in a hannunka za ka irga ma duk da ya rage maka, mu dai addu'an za mu bayar. Ya samadu, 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 za ka karanta 1111. Ina fata an gane. Wallahi na rantse da Allah, in ka yi yaƙini kana yin wannan addu'an, abin da za ka ci ka sha Allah ba zai hana ma ba. Magidanta aka ba wannan addu'a. Ina fata an gane. Dan Allah a riƙe shi, a yi shi. Kar wani ya ce maka addu'a da adadi kaza, a komai akwai adadi. Gobe ma zan yi magana akan adadin, kar wani dan ya fito ya min raddi. Gobe zan yi magana, annabi ya ba da adadi, ni na sani a hadisai akwai adadi, zan karanta adadi gobe. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. ATM din ba yanzu ba. Ba ku da mata? Allah ya ba ku mata. To ‘yan uwa, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah ya ɗauke mana wahaloli, Allah ya ɗauke mana masifu, Allah ya ɗauke mana duk fitinoni, Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiyarmu lafiya, Allah ya ɗauke mana dukkan kunci na rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya shiri matasanmu, Allah ya ba wa dukkan wanda yake da buƙata a nan ya zo, Allah ya ba shi bukatunsa na alkhairi. Kamar yadda aka saba a karanta Fatiha kafa uku uku a tare. Amin. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم